Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu kamar kullum. A yau ne za ku ji cewa shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ba da wata sanarwa wanda ta zo kamar haka. Babu wani masallaci guda ɗaya da za mu rufe saboda annobar coronavirus a duk faɗin ƙasar gaba ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin labarin, idan wannan shine karanka na farko da ka fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna subscribe domin shine zai ke baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun sauke. Idan kuma ka riga da ka yi subscribing, muna buƙatar da ka yi liking yayin da ka kalli wannan bidiyo. Mun gode. Shugaban ƙasar Turkiyya ya ce babu wani masallaci guda ɗaya da za a rufe saboda annobar coronavirus a duk faɗin ƙasar. Minista Erdogan ya ƙara da cewa al'ummar Turkiyya su fito su yi sallah da addu'a, Allah ne abin dogara kuma shi zai yaye wannan cutar gaba ɗaya. Tabbas yana da gaskiya a cikin wannan zantukan nasa, wanda wasu suke ganin cewa Saudi Arabia ma da irin haka ta yi da duk abin bai zama haka ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu mai albarka na Abdul Director TV. A koda yaushe za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye masu ban al'ajabi da ban mamaki.